Musamman trading ɗin nan, ina jan hankalin mutane dole su zo su koyi yadda ake abubuwan. Manya-manyan investors suna biyan kuɗi fiye da yadda kake tsammani su koyi abu. To barantana yanzu zamani ya zo, akwai classes zaka je ka ga free ne. Zaka iya ɗauko abubuwa YouTube ka je ka kalla. Akwai waɗanda kuma ba su iya na wannan online ɗin ba, za su iya zuwa su je su yi payment na classes.
Masu kallon mu da sauraron mu daga nan sashen Hausa na Elishalemi Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet, za mu tattauna ne ta cikin shiri na musamman, wato shirin mahangarmu a yau, inda shirin mahangarmu a yau wato ya yi kamun babban bako, wato Ubaidullahi Abdullahi. Shi ne za mu tattauna da shi, wato kuma shi ne CEO na Blockchain Technology Hausa Academy da ke nan garin Gombe, kuma masanin abin da in kun ji an ce muku blockchain technology, wato kun san abin da ya shafi harkan cryptocurrency da kuma harkan wasu ƙirƙire-ƙirƙire na wannan zamani. Barka da wannan lokaci.
Masha Allah, barkanka dai.
So Malam Ubaidullah, kwana biyu mun ji ka shiru ta cikin wannan shirin, bayan kuma tun daga lokacin da aka ta gwagwarmaya abin da ya shafi mining da dai sauransu, abin da ya shafi Pi Network da dai sauransu, so sai kuma muka ji shiru yan baiwa, babu wani ribibi. So ya abin yake ne, ina aka kwan?
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da farko, idan kiɗa ya canja dole rawa ya canja, in ji Hausawa kamar yadda suke faɗa. So a cryptocurrency industry muna da department da yawa. Akwai ɓangare da dama, akwai ɓangare na mining industry, ɓangare ne mai zaman kanshi. Akwai ɓangaren trading. A trading ɗin ma ya kasu kashi-kashi. Akwai spot trading, akwai future trading, akwai DEX trading wanda shi ake yayi yanzu. So baya ga haka kuma akwai ɓangaren holding. Akwai abubuwa da dama a cryptocurrency industry. So idan an ce an ji shiru, mafiya yawa so ana magana minings ne. Maganan gaskiya, minings yanzu sun ɗan ja baya, ba fa ba a yi ba ne, ba kuma za a daina yi ba ne. Amma sun ɗan ja baya saboda wasu dalilai da ya bar mu ajiye su.
To me dalilin kenan a taƙaice? Ka san 'yan baiwa za su so su ɗan ji.
Akwai dalilan gaskiya da yawa. Abu na farko, scam project sun yi yawa. Kafin ka samu project guda ɗaya wanda zai yielding positive result, sai ka samu guda 10 wanda kuma sun zo su yi scamming mutane ne, su ce a je a sa gas fee a can, a sa kuɗi a can, a sa kuɗi a can gurin. Kafin ka ankara sai ga an yi investing musu kuɗaɗe da yawa. Abinda kuma za su zo su sa wa mutane liquidity wurin ba su reward ɗinsu na abin da suka tara, sai ga bashi da yawa. To shi yasa mutane suka gaji. Za ku zo ku yi investing na time ɗinku, ku yi investing na kuɗinku, ku yi investing everything na project, kuma project ɗin daga ƙarshe ya zo ya ba ku result ɗin da bai kai rabin abin da kuka yi investing ba. Kaga work done is equal to zero. Bai kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. So project ɗin da suke ba da result kwata-kwata bai wuce 1 bisa 10 ba, amma kuma ba za a daina ba, saboda duk sanda abu ya zo bai yi daɗi ba, kullum masu kyan suna zuwa domin su toshe ɓarakan na baya da suka zo da shi. So mu ajiye mining, dan mining ne ya ɗan yi shiru gaskiya, duk da ba daina shi ba, ba kuma za a daina ba. Amma dai abin da ya fi shura yanzu shine trading, ma'ana sauran activities na cikin cryptocurrency industry. Dan kamar yadda na faɗa da farko, idan rawa ya canja dole kiɗa ya canja. Wannan abubuwan ba za a taɓa daina su ba, abu ne wanda zamani ya zo da shi, so dole kuma ya adopting. Idan abu kazan nan ya zo bai yi favoring ɗinka ba, to dole ka koyi yanda aka murɗa aka juya, dole ka koyi wannan salon da wannan zamanin da wannan tsarin. Babban abin da yanzu yake tafiya, wanda kuma kusan kowa ya sani, duk wanda yake cikin industry, ba wai 'yan tayi daɗi wanda suka zo mining ba, duk da su ɗin ma insha Allah su yi haƙuri, akwai abubuwan da za su zo daga baya su sake dawowa cikin activities ɗin. Amma idan muka kalli sauran activities na cryptocurrency, suna tafiya sosai fiye da yadda ake tsammani, sosai fa fiye da yadda ake tsammani, saboda in kai duba da kasuwan cryptocurrency, ruwan kuɗin da ke cikin kasuwan gaba ɗayansa, wata 5 baya ko kuma tun da ake ma kasuwan cryptocurrency bai taɓa hitting 4 trillion US dollars ba sai a wannan lokacin. A yanzu haka akwai liquidity a cikin kasuwan cryptocurrency wanda ya kai 4 trillion US dollars. Ina faɗa wannan maganan yau.
Trillion
4 trillion US dollars, equivalent to almost 6.2 ko 6.3 quadrillion a kuɗin Najeriya.
To fa. Eh, ka san kuɗaɗe ne da ake jin su kawai. Ranar ma ka san mutane kace musu daga biliyan ɗin hankalinsu zai fi ɗauka.
Yawa, to akwai million, akwai billion, akwai trillion, akwai quadrillion. So akwai quadrillion 6.2 a kuɗin Najeriya, wanda ya daidai da 4 trillion US dollars a kuɗin da ke cikin kasuwan cryptocurrency a yanzu. So ba taɓa yin lokacin da kasuwan cryptocurrency yake da wannan ruwan kuɗin irin wannan lokacin ba.
Tare da mining ya lalace. So me yake jawo wannan abun? Sauran activities din kasuwar yana tafiya yanzu, gaskiyar magana. Musamman trading din nan. Ina jan hankalin mutane, dole su zo su koyi yadda ake abubuwan. Manya-manyan investors suna biyan kuɗi fiye da yadda kake tsammani su koyi abu. To barantana yanzu zamani ya zo, akwai classes zaka je ka ga free ne. Zaka iya ɗauko abubuwa YouTube ka je ka kalla. Akwai waɗanda kuma ba su iya na wannan online ɗin ba, za su iya zuwa su je su yi payment na classes.
So yanzu CEO, in na fahimce ka a wannan ɓangaren, akwai mutane da yawa waɗanda suke so su yi wannan harka, amma na wani yana jin tsoron saka kuɗi, wani kuma zai zo ya faɗa ne bashi da ilimin abun, sai ce ai an gudu da kuɗinsa ko kuma kuɗinsa ya ƙare ko kuma makamancin haka. So ya kake ganin mutane masu sha'awar shiga wannan harkan, wani shawari zaka ba su a ƙarƙashin wannan?
Abun guda biyu ne. Abu na farko, in an ce an gudu da kuɗin mutum, gaskiya ba cryptocurrency ba ne. Sai akwai abin da ake ce masa platforms. Mafiya yawa platform project ne wanda za su zo kaga sun yi wata ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kana sa kuɗi kuma kana samun kuɗi, sai ka ji an ce maka sun rushe, sun gudu. Ina so mutane su fahimci menene shi kanshi cryptocurrency is a digital asset. Kadara ne na yanar gizo. Mun jima muna bayani akan wannan. In an ce kadara, ma'ana asset. Yanda kadararka in ka saye ta na zahiri tana nan dimun da'imun, haka ma digital one in ka saye ta tana nan dimun da'imun, sai dai matsala guda ɗaya. Matsalar shine darajar kadaran yana iya raguwa, yana iya ƙaruwa. Idan kai investing $100, in baka yi sa'a ba, kadaran naka na digital asset din ba mai kyau bane sosai, sai ga darajar sa yana raguwa daga $100 ya dawo 90, daga 90 ya dawo 80, daga 80 ya dawo 70 ko 20 ma, wani abu makamancin haka. Amma dai quantity abin da ka siya is there, yana nan bai ragu ba, value sa da yake raguwa. In ka yi sa'a kuma ka sayi mai kyau, sai ka ga value sa yana ƙaruwa duk bayan lokaci zuwa lokaci, daga $100 zuwa 110, 120, 130 har sama. So babban abin da ake da buƙata shine mutum ya nemi ilimin kamar yadda ka faɗa. Dole sai ka nemi ilimin. Kamar yadda kullum nake faɗa, akwai abin da ba kuɗinka kake sa ba ma kana neman ilimi, barantana abin da kuɗinka kake sawa. Yanzu yadda kuɗi yake da tsada, yake da daraja, in baka da shi gaskiya ba za a gane ka ba. In kana da shi ne ake gane ka. So dole a nemi ilimin. Ilimin kuma yanzu a kusan a buɗe yake. Ko da ba za ka iya zuwa ka je ka yi payment ba, za ka iya downloading, ka yi subscribing, ka yi downloading, ka ga abubuwa digitally. Duk abin da kake da buƙata, ka yi googling za ka gani, ka yi searching a YouTube za ka gani. In wanda kuma ba zai iya karatun online ɗin ba ne, zai iya zuwa yi payment a physical class. Akwai makarantu, kusan babu inda babu makarantun nan yanzu, wanda za su karantar da kai, su nuna maka yadda abubuwan suke. A nan nake jan hankalin mutane, kar ka je ka wani ya baka shawarin ka je ka ɗauki kuɗin ka ka saka tare da kai baka da ido akan abun. Shi ma baka san yana da ido ko bashi da shi ba. So ka zo ka nemi ilimin kai da kanka, ka san yadda abun yake. Haka shine ka'idar. Dan dole ka yi ƙoƙarin yadda zaka kare dukiyanka. Dan in baka san hanyar da zaka kare dukiyanka ba, sai ka salwantar da dukiyanka. Duk girman dukiyanka, in baka da ilimi a cikin ta ka shiga wannan kasuwan, sai ka karar da shi. Ko baka da ko sisi, idan har kana da ilimi a wannan space din, so zaka samu abin da ma baka tsammani.
So ai wani zai ce, to ya kuma ni ina da kuɗi na a hannuna, kuma ya zamana wanda shi bashi da ko sisi ya zamana ya zo ya fi ni samu a cikin wannan harka?
Wannan shine ake cewa power of knowledge, shine ilimin. Kai da kake da kuɗi, ka zo ka shiga abin ido a rufe, baka san coin ɗin da zaka saya ba, sai ka sayi misali na $100. Daga dala 100n nan ya dinka ƙasa, sai da ya dawo maka $5 ko $10. Kaga ka lalata kuɗin. Wanda yake da ilimi akan abun ya san abin da zai saya, asset ɗin da zai saya, zai ɗaga shi, zai promoting ɗin shi daga $5 ko $10 ya mai da shi $100 ko $1,000. So kaga power of knowledge, babban abin da ake da buƙata, a nemi ilimin, kuma sahihin ilimi. So wannan shine a taƙaice.
So kamar yadda masu kallon mu kuka ji takaitaccen jawabi a ɓangaren da ya shafi abin da ya shafi harkan cryptocurrency, ga na san akwai wanda za su ji suna da sha'awar su fara wannan. Wani zai ce maka shi ba zai iya ba da lokacin da zai yi, a'a, ko online, shi ya fi so ya ga na zahiri. So a matsayinka na wanda yake da academy musamman da take koyarwa online da kuma physically, so shin wace hanya mutane, musamman ma wayanda suke da buƙata ko suke da sha'awa, wanda ko suke jihar Gombe ko kuma wanda suke ƙasashen ƙetare ma suna so su shiga irin wannan domin su ma a dama da su suna samun biyar goma a ciki, ya za su bi wannan harka?
So alhamdulillah, muna ƙara yi wa Allah godiya akan wannan lamari.
So yanzu academy sun riga da sun is everywhere. Duk inda kake zaka samu academy, musamman ma physical. Dan mutane wasu suna jin tsoron karatun online, ba wai tsoro ba, ba su cika fahimtar abin da suke so su fahimta online kadai ba. Na mana fahimta saboda ana karatuttuka, akwai makarantu da dama wanda na abokanmu ne, na abokan gwagwarmayar mu, mun gani ana yi kuma na yielding positive result. Baka taba ganin mutum ba, baka ma san inda yake ba, sai a online kawai za ku haɗu, ka yi payment, ka biya, kuma ka rinka samun result. Wannan an yi su ba adadi, amma maganan gaskiya shine wasu sun fi nutsuwa, sun fi gamsuwa da physical class. Wannan dalilin ya jawo muka yi creating physical class na Ubaidullah Academy, muke karantar da DEX trading specifically.
Wanda mutum zai zo shi a gabansa zahiri ya ga komai yana kallo.
A gabansa zahiri. Ko a yau ɗin nan, yau 11 ga watan August, mun yaye first batch ɗinmu na DEX Trading Academy. So na physical class ɗinmu kenan. Mun yi producing su kuma mun yaye su, alhamdulillah.
Kuma kun gwada kwakwalensu, kun tabbatar sun samu wannan abin da ake buƙata?
Ai ina ga kaman mun gayyace kama, watakila baka samu, kana cikin uzuri ne. Abu na farko shine mun bayan mun ba su karatun sati 4 ne, akwai week 1, day 1, day 2, day 3, weeks 2, day 1, day 2, day 3, haka week har zuwa sati 4 a exhausting ɗinsa. So a wannan periods of time ɗin an ba su daidai abin da ya kamata a ba su, sannan kuma an gwada su saboda mun yi live trade, kuma live trade ɗin ya ba da abin da ake da buƙata. Kuma ba wannan ba ne ma ni abin da ya fi burge ni. Akwai lokacin da muka ce exam za mu yi, mun ware ranar da muke yin exam. Muka ce kowa ya ɗauko coin daga cikin student ɗinmu ɗaya bayan ɗaya, ya zo ya mana analysis kuma ya saka kuɗinsa. Ba shi kaɗai ba, mu ma za mu saka kuɗin. Ya yi analysis based on karatun da muka bashi, kuma su dukkansu suka yi analysis.
Kuma an hau daidai.
Lucky enough, na ji daɗin wannan abun. Dukkansu, kowanne coin ɗin ba wai ta tsaya inda take ba, ta tashi sama, ta ba da riba. Wasu ta ba da 1x. In muka ce 1x, zan yi bayani ne yadda kowa zai fahimta, ba wai yaren yan crypto ba ne. Wannan yaren yan crypto ne kadai. In muka ce 1x, ma'ana in ka saka dala 10 ya ninka ya koma dala 20. Duk abin da ka saka ya ninka. So wasu ya ba da 1x.
Ruɓi sau ɗaya kenan.
Yawa, ya ruɓanya, ya sake ruɓanyawa. Wasu kuma nasu 2x ya bayar. Wasu za ka yi mamaki abin da a rana ɗaya bayan exam ɗin da muka yi kenan. So mun ji daɗin wannan result ɗin da muka samu daga gurin student ɗinmu, duk da akwai wani abin da muke cewa lokaci duk iyawanka sai in kana da sa'a, kana da rabo. So amma dai muhimmi shine ya zama na kana da ido akan abin, ka samu ilimin, sai kai addu'a, Allah kuma ya dora ka akan sa'a. Ba mu muka iya ba, Allah ne.
So a ƙarƙashin wannan wani zai ce to ai dole sai da ko da kuɗi da yawa, ma'ana capital, sai da irin capital da yawa zai iya shigowa ya fara wannan harkan. So hakan ne abun yake, ko kuma mutum duk da ƙanƙantar capital ɗin da yake da shi, ma'ana kuɗin da yake da shi, zai iya fara wannan harkan?
Haka ne, ba haka ba ne. Akwai irin project ɗin da in ka ce ma za ka yi investing ƙaramin capital, misali irin masu ƙananan ƙarfi iri na dala 5, dala 10, abin da za ka samu kwata-kwata, misali in an shiga trading, ma'ana ka an shiga kasuwa, abin da za ka samu in an ce 30% ne kawai ake so a wannan trading ɗin. So kana da dala 5, nawa ne 30% na dala 5? Za ga bayi da yawa, bai wuce dala 1 ko dala bai ma kai. Nawa ne 30% na dala 1, na dala 5? Nawa? Bai wuce dala 1 ba. Amma wanda zai zo ya investing maka misali 50 dala ko kuma 100 dala, nawa ne 30% na dala 100? Ana magana dala 30 ne. So kaga ƙaramin capital ba zai kai mai babban capital samun abin da ake buƙata ba.
Amma zai iya fara.
Zai iya farawa. Akwai project ɗin da masu ƙaramin capital ne ma suka fara shi, wanda kuma daga ƙarshe project ɗin ya zo ya samu karɓuwa idon duniya, wanda daga wannan ƙaramin capital ɗin ya kuma babban capital. Bari in ba da misali ƙarami guda ɗaya a gurguje. Akwai wani project ɗin da ake ce masa Peanut. Na san mafiya yawan wanda suke wannan industry sun san Peanut project.
Peanut.
Peanut wani coin ne wanda ya fito tun akan DEX. Lokacin da coin ɗin ya fito, coin ɗin ya yi graduating. Da ya fito, gayan sai ya sa masa, bature ne, sai investing 16 US dollars, dala 16 kawai.
Akai.
A kai. Bayan kwana uku, huɗu, biyar, Peanut yana ta gudu, yana ta gudu, sai da aka yi sa wa Peanut kuɗi over 1 billion akan Peanut. To da wannan 16 dalar nasa sai da ya ninku ya koma 3.6 million US dollars.
3 million US dollars.
Ana maganan 6 to 7 billion naira da wannan 16 dala ɗin. So akwai project ɗin da ana sa musu Ƙaramin kuɗi kuma a yi scaling, amma gaskiya dai a very rare, kai sai ka yi sa'a, rabo ne. So amma dai at least a ɗan samu kuɗin da ya kai dala 10, tunda kasuwa zaka fara, zaka building kasuwa ne, at least ya kamata ka ɗan nemi wani abu, dala 10, 20. Kuma dala 10, 20 ne in ka same ta, ba za ka zo ka shiga da ita bane. Akwai abin da muke ce masa risk management. Za ka yi managing wannan dala 10 ko dala 20 da ka same ta. Ba a shiga kasuwa da ita duka, akwai yadda ake kakkasa ta.
Kasa ta.
Yawa, ba za ka shiga da ita duka ba. In ka shiga da ita duka, dama kullum kasuwan cryptocurrency, musamman trading, abu guda biyu ne: ko ka yi nasara ko kuma akasin nasara. To idan ka shiga da kuɗin gaba ɗaya, ka je ka samu akasin nasara, wa gari ya waya, gashi yadda samun jari yake da wahala. So ana kakkasa shi, akwai abin da muke ce masa risk management. Muna kakkasa kuɗin domin ka yi managing wannan risk ɗin. Ko da wannan kuɗin ya ƙone wanda ka shiga da shi, ba zai ɗaga maka hankali ba. In dala 10 ne, za ka shiga da dala 5 ko dala 3 ko dala 2, wani abu mai kama da haka. Kaga ko da dala 2 ya ƙone cikin dala 10, baka da matsala. In kuma abin da ka shiga da shi ya baka riba, kaga ba zai ɗaga maka, ma'ana abin da ake nema kenan. So wannan shine dai a takaice, insha Allah.
Muna godiya, CEO. Masu kallon mu da sauraron mu, duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, kuma akwai abubuwa birjik tari wanda ba mu taɓo su ba, musamman ma akwai abin da ya shafi ƙarin bayani na abin da ya shafi mining na Pi Network da kuma mining na Sidra da sauransu wanda suke tafiya a halin yanzu, wanda kuma insha Allahu zuwa gaba za mu ƙara gayyatan CEO idan ya samu lokaci domin ya zo ya ƙara baje mana bayanai a ƙarƙashin wannan.
Masha Allah, so kafin mu rufe, kalma ɗaya zan faɗa wanda zai dunkule duka abubuwan da muka yi bayani akai. Kamar yadda na faɗa shine, idan rawa ya canja a kasuwa ko a business, dole kai ma in kiɗa ya canja, dole rawa ya canja. Yanzu harkan mining baya producing result. Harkan trading shi ke producing result. Wanda yake da interest ya koyi yadda ake trading ɗin nan, ya rinka samun wannan albarkar da ke cikin kasuwa. Ta ya wani hanya? Ka nemi ilimin. In ka nemi ilimin, in Allah ya so yadda, nasara zai zo.
Wato babban dai kiran hankalinka, jan hankalinka shine mutum ya nemi ilimin abu.
A nemi ilimin abu.
To masha Allah, muna godiya, CEO. Masu kallon mu duka, nan zamu dakata cikin wannan shirin. Ni da na shirya na gabatar, Ibrahim Usman El Shalami, nake cewa ku tara da mu a wani sabon shirin.
Masha Allah.